Y a pas de problème. In haka nan ne, dan da a kawo tsaro ne. Saboda mutum guda ba za a ce a kashe mutum miliyan 25. Sai aka waye gari mun ka nuna ƙarya ne, complot ne na tsohon shugaban kasa. Kenan bai kamata abin da nake haɗi, akwai waɗanda sun ɗauki ƙasar Niger kamar gadon ubansu, kamar sun gade shi ga ubansu ne, abin da sun ka ga dama suke yi. Niger babu justice. Tarihin ga da a rubuta shi da ka a rubuta shi, in babu security babu kasa. Zancen kasa ma da za a yi.
Muhimmanci gare mu mun 'yan Niger. Kamar yadda kuka sani, ƙasar Niger kamar gida ne da aka gina babu tubali, babu foundation. Yau abin da muke nuhi da wannan ƙudiri da gwamnati ta ɗauka da 'yan ƙasa suka yi amanna da shi na a sake rubuta tarihin ƙasar Niger. Muna nema ne mu yi ma ƙasarmu tubali, tarihi wanda nasara ya koye na iyayenmu da kakanninmu da al'adunmu, za mu maido shi cikin fage. Munahuci da gutsuri-tsoma da duka cin amana da suka yi ma ƙasarmu da lalata al'adunmu da lalata shugabanninmu, yau za mu hiddo shi ga fili. Kamar yadda kuka sani, idan ma ana ba da tarihin ƙasashen duniya inda akwai mazakuta wanda ƙasashen duniya masu ɗumbin tarihi, ba a sa da ƙasar Nijar. Saboda lokacin da Faransa ta yi mana mulkin mallaka, duk wani tarihi na ƙasar Nijar wanda zai sa ɗan Nijar ya yi tunani don ya san da shi mutum ne mai daraja, mai al'ada, wanda zai iya kare 'yancin kanshi da kanshi, gaba ɗaya ƙasar Faransa ta shafe shi. Tarihin da ake koya mana a makaranta shine tarihin ƙasashen Turawa, tarihin ƙasashen Faransa. Idan aka zo ga tarihi namu na ƙasa, a cikin karantarsuwar da ake cikin makarantu ba a kawo maganar ƙasar Nijar wadda za ta sa ɗan Nijar ya yi alfahari da kakannin shi, alfahari da zaman shi ɗan Nijar. Wannan matakin da gwamnati ta ɗauka ba wai ita ce ta zo da shi ba, a'a. An yi shekara 50 da 'yan Nijar suke wannan ƙorafi. 'Yan Nijar suke fafutuka na duk abin nan da ake magana da shi cikin karantarsuwa na tarihin Nijar ba namu ba ne. Babu da alaƙa da ƙasashen Europe da ƙasashen America. Yau cikin karantarsuwar da ake na ƙasar Nijar, kashi 95 idan aka ɗauka, duka tarihin wasu ne ake koya mana. Amma mu tarihinmu, al'adunmu, darajojinmu da tarihin ƙasashenmu da zamanninmu duka gaba ɗaya ƙasar Faransa ta kunshe shi, ta sa shi cikin rami, ta turbe. To shi ne yanzu da CNSP da ɗin ƙasa.
To Haka. To Sama'ila, za mu dawo gare ka, zan je ga
Idan kuka tone shi za mu duniya. Nijar lalle ƙasa ce mai matuƙar tarihi, mai daraja.
To haka, zan dawo gare ka, zan je ga Sumana Muhammadu. A mahangar ku, me hakan yake nufi ne sake rubuta wannan tarihi na Nijar?
Na farko dai, Malama Fauziya, ina nuna mahimmancin godiya ga wannan radio television ina ku da yana kawo babban ƙoƙarin sa don mutane su san menene ƙasashen mu suke kwan ciki da cikin me muka tashi. Ni a gani na, ni Sumana Muhammadu, ga abun da ya yi gani nika yi, ban mu kai inda za a ce za a rubuta wani tarihi, tunda yanda nasaru ke cewa, tant qu'il y a pas la sécurité, in dai babu tsaro cikin ƙasa, in dai babu tsaro cikin ƙasa, kamar yanzu abin da ya kamata mu yi yaki da ita shine mi le retour de la sécurité, kamar tsaro ta koma, a ce 'yan ƙasa, 'yan Niger inda muke, kamar don cikin Niger kana iya yawo yanda kake so. Mais yanzu a zo akwai abin da nasaru ke ce ma détournement de conscience. Mutanen ga tun ranar wata 26 na watan Juyi da suka ɗauki mulki, da suka ƙwace mulki da ƙarfi da yaji, ai mu mun ka fito mun ka cewa a'a, ban ma cikin wani hali wanda ya kamata a ce yau a Niger an yi juyin mulki, tun da kowa ya san tsohon shugaban kasa Isu da yadda ya yi. Da lokacin shi an yi kashe-kashe da yawa. Insecurity ta ci gaba. Yanzu Wayanga da sun kai abun, mutane sun ka hita sun ka nuna goyon bayan su dan mi? Dan sun aza kamar ana kawo kwanciyar hankali cikin ƙasar Nijar ne. Kamar mutane sun gaji da mulkin mallakan da tsohon shugaban kasa shi Isu ya yi. Gaskiya mulkin mallaka ne, puisque c'est une démocratie cikin dictature. Yanzu wanga histoire da suke cewa suna rubutowa a ba mu san
To amma baka ganin zaɓaɓɓiyar gwamnati ce ta Muhammadu Yusufu?
Me har yanzu ai da kwai manakisa ciki mana. Ai yanzu wanga Suleiman, Malam Suleiman da ya magana ya kawo zanken munakisa. Zanken munakisa har yanzu da shi ciki mana. Ai tare suke. Ai munakisa an kasa bayan shekara 2 babu wata matsala. Attack inda ake yi terrorist, kashe-kashe da ake yi, kowa ya san ya rage. Kyawai suka ɗauki mulki.
To amma idan muka koma kan batun rubuta tarihin Nijar ɗin fa.
In muka koma kan batun tarihin Niger, yo ƙasar da 'yan kasa ba su ma samu kansu, ina za a wani tarihi za a yi? Kasa ne wanda kikin su suke ku kuka zo kuka ɗauki mulki kuka ce a saboda insecurity ta yi yawa. Yanzu shekara 2 da sun kai, mutanen da an ka kashe sojoji, ils sont à 1400 et quelques. Amma ga lokacin President Bazoum shekara 2 da an kai ba su kai 100 ba. Kenan ni ba ma defender in wani nike, in an ke tarihin Niger, ban da wani kasa kamar Niger, babu wata kasa da za a iya so kamar Niger. Amma ba za mu raida a zo a yi ta muna wasoso wasa da hankalin mutane. Ko kai kun ɗauki mulki ku zo ku ce a'a no no abin da za a yi mutane su yi 20 20 dan a samu in kowa ya ba da 20 miliyar 2 zai ginin kasa. Talakawa da ba su samu inda suke kwanci. Yanzu gonakin mu ma ba mu iya zuwa. Yanzu gashi nan ga da Torodi akwai insecurity. Can ma kwalandi mutane gudu sun kai. Dan Allah ni abin da nake so in gaya ma mutane kun ji ko Nigerian zan ma magana. Ba ha wai ha ina kasan waje ne in zo in tona kasa ta asiri, wallahi ba haka nan na ba. Duk abin da ba gaskiya ba wallahi ni ban goyon bayan ƙarya. Kun gane mu yanzu abin da muke so babu wani tarihin da suke yi in za a yi zanken tarihi ne a rubuta tarihi mun raida, amma a ƙasar Niger abin da babu c'est la justice qui n'y est pas. Babu justice, babu gaskiya. Le Niger a un problème juridique.
To amma kuma Sumana baka ganin cewa a sake rubuta tarihin Nijar ɗin yana da matuƙar mahimmanci, musamman idan wannan tarihin zai sa 'yan ƙasa su alfahari da kasancewarsu 'yan Nijar?
Wai ba mu abin ke so. An da ke kya sun zamba mutane tarihin su ne sun ka kawo suna karantar da mu da su. Niger tarihin kakanninmu amma sai an bi hanyar ta justice. Menene mutane ne ai da munakisan Nigerian ne. Wa'ansu ne suka ɗauki mulki sai suka mai da abun kaman gado, kaman abun da ubansu ya ba musu gado su ne nasu kadai.
Malam Sumana, network ɗinka ya ɗan samu matsala.
Sai su
Za ka sake maimaitawa? Shin baka ganin cewa 'yan ƙasa za su a yi idan dai har 'yan ƙasa za su yi alfahari da tarihin Nijar ɗin an sake rubutawa?
Wallahi inda 'yan kasa za su yi alfahari da tarihin Niger an sake rubuta ba zan iya cewa ba ka a rubuta tun da dan Niger nake, ina iyalai a Niger, kowa na ma suna Niger, ba dan ni yau ban na Niger ne. Me ni abin da nace nasaran nan da sun ka ɗauki mulki zanke guda biyu Faransa, zanke guda biyu Faransa, ai Faransa kiyaye da kanta president in France da Macron ya zo ya ce a la France n'a pas d'amis, la France a des intérêts. Ai da tare da munakisan wanda suke mulkin ƙasar Niger ake sa ana cutan mu, wayanda sun ka mai da kasan kaman gadon su ne, su kadai ne sun yi kowa sun yi komi. Gaya muna wani decision aka ɗauka tun ga mulkin su wanda 'yan siyasan nan tare da 'yan kasa ne da ra'ayin 'yan kasa da muke aka tambaya. Kai na malama Fauziya har bashi aka tai aka ɗauka a Exim Bank, mun san ga lokacin Isufa har bashi aka ɗauka miliyarori bisa kan 'yan talakawa da muke 'yan kasa, albashin ƙasar Niger za ta biya ta. Wai har tsohon president de l'Assemblée da bai da rai yau bai da ma labari. Ga wani fet ne an ka gaya mai kenan Faransa da ake ce wani Faransa wani Shin wani accident wani Europe duk cutan da za a yi duk munakisan da za a yi kusan da menene c'est en complicité avec nos autorités. Ça il faut que mu gane mu juna. Yanzu ba wani harkar rubutan tarihi ba zan kan rubutan tarihi muke. Da Allah da Annabi mutanen gada sun ka zo sun kai ɗauki mulkin na da karhi. Tunda mun gane da wallahi abun da complot ne da munakisa. Kuma ina gayyata da sauran shugaban Issoufou Mahamadou. Yanzu ba gashi yana ta wajen wannan shugaban mai ake ce mai neman bashi. Yanzu shine ga ta ga zuwa har Benin. Kai
Sun ɗauki mulki, shi Kyani kyawun rantsuwa ya yi, baikin kasa ai amana. In dai rantsuwan shi ta gaskiya ce, ya tsaya ya kawo justice a Niger. Ai national. Ai sai da mutane suka ce ga abin da suke so, ga ra'ayinsu.
Malam Sama'ila, ko baya ga Sumana, akwai wasu da ke ganin cewa bijiro da wannan batu ana yi shi ne domin kawar da hankalin mutane kan matsaloli manya-manya da Nijar ɗin ke fuskanta a yanzu. Me za ka ce akan haka?
Eh, kisan kamar wanda bai tare da kai, idan ka tayi cikin ruwa ma sai ce ka tada mishi kura. Abin da nake so mutane su gane, wannan tahiya da ake cikin ta ba wai ana goyon bayan Cani ba ne, ba ana goyon bayan wani ne ba. Goyon bayan da ake ne na ƙasar Nijar da mutuncin Nijar da girman Nijar. Yau duk cikin tahiya ana yin ta ba a rasa ɓata gari. Ko cikin wace irin tahiya, ko lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu ɓata gari, balle a wannan lokaci. Me mu abin da muke da yaƙini, ƙasar Nijar, wannan ɗan uwana Sumana ya kawo maganar tsaro. Tsaro ba yau ba ne maganar tsaro ta fara, tun lokacin Muhammadu Yusuf. Terrorism akwai shi. Abin da yasa dole dole ne mu ce ƙasar Faransa tana da hannu cikin
To ina ganin mun rasa Malam Sama'ila, network ɗinsa ya samu matsala. Kafin ya dawo zan dawo gare ka a Somana. Ku ba kwa ganin cewa kama akwai dacewa a sake rubuta tarihin Nijar? Me yasa kuke sukan wannan mataki ne? Musamman Nijar da take a ƙasa da ta fuskanci mulkin mallaka. Ba bai dace yanzu a ce an rubuta ainihin tarihinta ba wanda turawan mulkin mallaka suka rubuta yadda suka ga dama ba?
Bai kamata ba.
Eh, Malama Fauziya, ni maganan da nake ni guda dai ne.
Fauziya. Muna so ne mu ɗan ƙasar Nijar mu
Ina
To,
ya cincinta
maimaita
ok, to Malam
mu rubuta
kwata.
Sumana ina zuwa, Malam Sumana ina zuwa, tunda Malam Sama'ila ya dawo bari ya ɗora, za mu dawo gare ka anjima.
tarihi.
Malam Sama'ila, ina tare da
Na ce
Insha Allah.
kai.
dole ne duk maganar da muke dole ne mu sa ƙasar Faransa. Ƙasar Faransa ita ce ummul haba'isin matsalar da muke nan muke cikin ta. Kowa ya sani wannan ta'addanci ya ƙara yin ƙamari sai da ƙasar mu ta ce daga yau ta raba hannu da ƙasar Faransa. An sha kamawa ƙasar Mali ta kai ƙara Majalisar Ɗinkin Duniya na cewa ƙasar Faransa tana da hannu na ba 'yan ta'addan makamai da 'yan tawaye don su ƙara da ƙasa.
To amma Malam Sama'ila, kana ganin cewa yanzu sake rubuta tarihin ne zai magance ta'addancin da Nijar ɗin ta daɗe tana fuskanta?
Kuma me mu ba za mu raida ba a shagaltar da mu wankin hula ya kai mu dare. Ƙasar Nijar ana nan ana noma kamar yadda ya ce yau ku zo ku tambaya abinci ƙasar Nijar ya yake. Ba wai ana bin bayan gwamnati ba ne idanu mu a'a. Ƙasar ni ba za mu raida wata ƙasa kamar ƙasar mu ba.
To amma zan ƙara jaddada tambayata, zan ƙara jaddada tambayata Malam Sama'ila, kana ganin cewa sake rubuta tarihin Nijar a yanzu shine zai magance matsalar ta'addanci da Nijar ɗin ta daɗe tana fuskanta?
Ƙasar mu ce ta gado ta tarihi. Yana cikin babban mahimmanci kowace ƙasa ta duniya idan za ta ci gaba da tarihi da take yi. Muna da kwatancin ƙasar China, muna da kasancin ƙasar Japan, duka ƙasar India, ƙasashen duniya da suka ci gaba sai sun zauna saman al'adunsu da tarihinsu lokacin da za su ci gaba. Me mu ɗan Nijar, ɗan Nijar ma bai san miye matsayin shi ba, menene tarihin shi. Duk wanda ya karatu Nijar ya san da ba za a baka tarihin Nijar ba kafin zakuwar nasara. Idan kuma aka faɗe shi cikin karatu, za a faɗa maka shi cikin ɗan lokaci kaɗan, kuma ba za a faɗa maka lalle an yi gwagwarmaya da nasara, wanda wuri an yi kaza. Kakin nasara da suka zo muna da gidajenmu, muna da bindigogin, muna da kwari da baka, mun san wuta, muna da karahuna, muna da tufayar, ba tsirara muke ba. Yau duk nasara da ya zo sai ya maida mu da wannan abu ganga ya kawo da nashi wanda tsarin shi ne. Kenan muna so ba mu so da tsarin shi za mu tafiya, kuma idan ma ci gaba za mu bi cikin tsarin shi za mu yi. Kenan mu duk abin da yake namu an raba mu da shi. Dan shi ne wannan tarihi na ƙasa za a rubuta shi, kuma 'yan ƙasa za su ga amfani shi, kuma za mu Zama saman wannan tarihi na ƙasa, mu yi tashi tsaye mu tsaya gaban kowace ƙasa ta duniya da za ta iya hitowa ta ce ta yi mana katsalandan cikin kowane. Yau ƙasar Faransa sai da ta dawo tana neman gafara ga Nijar, tana neman a sassauta a gyara, su sun raida abin da sun kai bai kamata ba a zo a shirya muka ce ba mu raida ba.
To, Malam Sama'ila, zan dawo gare ka, zan koma ga Malam Sumana.
Kuma billahi.
Kamar yadda Malam Sama'ila ya faɗa da kuma ikirarin ita gwamnatin mulkin soji cewa za a ga amfanin rubuta wannan tarihi, me yasa kuke suka ne? Ba kwa ganin ya dace a rubuta haƙiƙanin tarihin Nijar a matsayinta ta ƙasa da ta fuskanci mulkin mallaka, ba wai tarihin da turawan mulkin mallakan suka rubuta yadda suka ga dama ba?
Malama Fauziya, tambayan da kun kama Malam Sumaila bai da amsa. Bai da amsa wannan. Ai zancen da nan tambayan nan da kun kai kun da zanke ha. Cewa kuka yi rubuta tarihi, eske tana kawo tsaro cikin kasa? Eske kasa wanda kuna me kamar da kaka zan muku explicanta. Na ce babu wata kasa da zan iya so kamar Niger. Ni dan Niger ne, in na mutu kuma Niger za a kai ni insha Allah. Me ni abun da nake so in kwatanta ma mutane, a saya a yi aiki da gaskiya. Kasa da babu lahiya, babu zaman lahiya, mutane ba su zuwa gonaki, ana ga ƙone wurare, ana ga kashe sojoji, ana ga kashe mutane. Ku yanzu sai ku zo, dan dai kun ɗauki mutane dabba, ba ku respectan mutane, sai ku zo ku ce wai tarihi za ku rubuta. Soji, shi soji tarihi ya sani ko bindiga ya sani? Wani irin tarihi mai soji zai zo ya rubuta? Ha? Wani irin tarihi? Kamar Sumaila ya ce a mutum bai tare da ku, ban gane ba mutum bai tare da ku. Kai, mu muna tare da Allah, muna son kasan mu Niger. Ba za mu raida da munakisa, ba za mu raida da kwadai ba. Kowa bai zo ya sai ya yi mana wani juyin hankali. Mutanen ga da sun ka zo, kowa ya tsamma Niger cikin matsalan da sun yake, sun ka zo sun ka ce a President Bazoum gashi ya sai da Niger, insecurity ne ya yawa, saboda shine an ka ɗauki mulki. Mun ka ce to okay, ya fada problem. In haka nan ne dan da aka kawo tsaro ne, saboda mutum guda ba za a ce a kashe mutum miliyan 25. Sai aka waye gari mun ka nuna ƙarya ne, complot ne na tsohon shugaban kasa. Kenan bai kamata abin da nake haji, akwai waɗanda sun ɗauki ƙasar Niger kaman gadon ubansu, kaman sun gade shi ga ubansu ne, abin da sun ka ga dama suke yi. Niger babu justice. Tarihin ga da a rubuta shi da ka a rubuta shi, in babu security babu kasa. Zancen kasa ma da za a yi, a ce akwai kasa, a ce akwai 'yan kasa, sai akwai security.
To amma Malam Sumana, Malam Sumana, ana ganin cewa
Là où il n'y a pas la libre circulation des biens et des personnes. Ina za a kawo zancen tarihi, kai baka samu ma kanka, babu abinci, babu wurin kwana, mutane sai gudu suke. Shekaran jiya nan da ake ce muku nan Torodi ba ta zuwa. A quelques kilomètres de Niamey. Duk sa'an da Allah ya yi kashe-kashe ake yi. Wani ya zo ya zamna dan ban san ana ba shi wasu abubuwa wani quelques miettes su zo su raina hankalin mutane. Kai, kasan da muke, kasan nasarun da muke yanzu, muna nan mun ga abin da suke yi, justice na akwai. In babu justice babu aiki.
To amma Malam Sumana, Malam Sumana, akwai waɗanda suke ganin cewa gwamnatocin farar hula fa sun daɗe a mulkin nan na Nijar, amma ba su taɓa yin irin wannan yunƙuri ba. Me yasa ku ba ku yi hakan ba tun farko, tun wuri, sai da sojoji suka zo yanzu ne kuma kuke kushewa?
Abun da yasa ina so ku gane da abu guda. Ai faran hula in suna mulkin su shine na ce cewa sun ɗauki kasan kaman gadon su ne. Akwai abubuwa da suke yi da mu ba mu sani ba. Mu babu abun da mun ka sani, ni tun da na fara. Kun gane cikin wani formation politique tun da na fara ɗan siyasa ta kanan kadan ina tai, ni babu denunciation inda ban yi, in dai abun ba gaskiya ne ba gaskiya ne. Tun da ni ai ba ma kasan Niger na ma aiki a cikin Niger ma. Amma abun da ina so ku gane, sojojin ga su sun ka hadi ba ni na hadi. Kawai sun ka zo a nan dan mi saboda su kawo tsaro ne. Sai mun aka waye gari sai mutu ake shekaran jiya nan kuta kuli nan gada mutane sun yi gudu. Torodi ba ta sai. Nan gada kusan gaya me ake cewa ba ta zuwa.
To amma me yasa gwamnatin Bazoum bata sake rubuta tarihi ba?
Kenan abun da mu muke so. Gwamnatin Bazoum, abun da nake son gaya maka, ni ba ha kaman in kun diba abun da gwamnati Bazoum ya yi a shekara 2, su an ba shekara 100 ba su iya yin shi. Zan ba ku example biyu. A lokacin Bazoum, ai kowa ya san da les attaques là. Attaque inda an kai, inda an ka kashe sojoji da yawa, shine an ka kashe mutum 12, 12 personnes.
Ai na sha hade shi tun na hauko. En 2 ans de gestion du président Bazoum, da an ka diba sojojin da an ka kashe ba su kai 200 ba. Amma su ga lokacin su an kashe sojoji zuwa 1000, ya wuce 1000. On a dit 1400 et quelques en 2 ans. Kenan de là-bas même raison in
To amma yanda nake ganin yanda nake ganin Sama'ila.
ka ba da ta ɗaukar mulki kenan ta kariya ne. Sai aka waye gari muka ga akwai babban isa baya da shi na tsohon shugaban Muhammad Isufu.
Eh,
To amma na ga mun dan samu matsalar network da Malam Sumana, amma Ismail Sama'ila, ka yarda da waɗannan alƙalman?
Duka bare na da su ba, saboda mu muna a cikin Niger. Muke kwana cikin Niger, mu tashi cikin Niger. Wannan labari ne ake ba su. Kuma maganar tsaro ya karkare shine na faɗa muku. Wannan magana, ai yau idan aka kai hari, kakin 'yan gari su ba da labari, kakin gwamnati su ba da labari, waɗannan 'yan Nijar da aka san waje su suke ba da labari. Wa yake ba su wannan labari? Na farko kenan. Kuma ƙasar Faransa da ake magana, wai mutum ana nuna bai kamata ko a'a, wagga tahiya shekaru mun kai wagga combat ne da shugaban Bakari yayi. Combat ne da manyan-manyan shugabannin ƙasar Nijar wanda Tansu Muhammad ya yi. Combat ne wanda muka jima muna mahalkin shi sai yanzu lokaci yayi. Babu wanda zai iya hana wannan ƙasa ta yi tafiya.
To Malam Sama'ila,
Wannan terrorism da ake magana, terrorism ne tsari ne nasu.
Malam Sama'ila, ana ganin cewa sake rubuta tarihi a ƙarƙashin mulkin soja yana iya zama wata hanya ta yaɗa farfaganda. Ta yaya za ku tabbatar da cewa wannan sabon tarihi ba zai mayar da hankali ba ne a kacokan kan Janar Tchiani?
A Tchiani ya ce ya yi ɗauki alƙawari idan ya gama wa'adin da 'yan ƙasa suka bashi zai tafiye shi. Kuma Tchiani har yanzu biki ga cikin ƙasar Nijar wani gumki da aka yi da sunan Tchiani ko da wani abu da aka yi da sunan Tchiani ba. Kurna ba mu gani ba. Abin da muke so mu sani, ƙasar Nijar an yi majori amma kudeta, an zamna lafiya. An kai ma bare mai nasara kudeta, kashe shi aka yi, mutanen Nijar suka yi haƙuri. Ku yanzu mutane da an amshe muku iko za ku koma ƙasa kuna yi ma ƙasar ku ta'addanci. Yau duk wani muna hukisa da aka yi, 'yan Nijar inda suke ƙasashen waje su suke ma ƙasar Nijar ta'addanci. Dan me uwayen ku na ciki, ƙannan ku na ciki, wasu matan su da ɗiyan su na ciki. Kenan abin da mu muke so mutane su gane, wannan ba yaƙin Tchiani ba ne ko wani, na ji suna magana Muhammadu Yusuf ko wane ne yake ba mu wannan babu duk wanda ya taho a ƙasar Nijar ko ba zubu ne in ya zo a ƙasar Nijar zai kare ƙasar Nijar, mutane za su goya mishi baya. Abin da Tchiani yake yi abu ne wanda deja talakawa suke so na Nijar kuma sun yi amini.
To amma Malam Sama'ila idan
Kuma magana da suke na tsaro, magana da suke na abinci, shi ya kira ya tambaya ya ji yau Nijar ya abinci yake cikin Nijar.
Malam
Gwamnati ta hana mutane abinci. Yau duka talaka wanda aka daɗa lalle ana magana kuɗi sun yi wuya, haka nan ne. Saboda da 'yan siyasa ne suke babake, suke face kuɗin talakawa, suke sayan gidaje, suke kashe miliyar nan, kaji mutum ya saci miliyar lahida. A baka marshe ko ne ke kashe ka yi aiki sai ka ƙi saboda kana da kariya ta partitika na ƙungiya ta partitika.
To amma Malam Sama'ila, bari mu dubi matsaloli.
Kenan abin da muke so mutane su sani.
Malam Sama'ila, bari mu dubi matsaloli irin na su tsaro da kiwon lafiya da rashin aikin yi ga matasa da dai sauransu da ke addabar jamhuriyar Nijar. Shin gana ganin sake rubuta tarihi ne mutane ke buƙata a yanzu ko magance waɗannan matsaloli? To ina ganin mun rasa Malam Sama'ila, kana tare da ni? Ok to, Malam Sumana, kasancewar ka dawo zan dawo gare ka. Akwai wasu da ke ganin cewa gwamnatin farar hula sun daɗe a mulki amma ba su taɓa yin wannan yunƙuri ba. Amma kuma yanzu kuna kushewa waɗannan abubuwan da gwamnatin mulkin soji ke sanyi na ma sake rubuta tarihin Nijar. Me yasa kuke kushe wannan yunƙuri ne?
Kun san abin da ya samu muna kushewa? Ai hymne national in wane ne sun kai shi? Ba ai hawan hula sun kai hymne national.
National in Niger yanzu in kun saurare ta, in dai Nigerian kuke, sai kun yi hawaye in ba ku yi hankali ba. Sai kun yi hawaye. Sojoji sun ka yi ta. Kai, dibi ha, mu gane da abu guda. Mu gane da abu guda. Akwai abubuwa wanda suna gaban rubuta wannan tarihi tun lokacin mulkin farar hula. To yanzu a Niger kwanciyar hankali ma ne a babu. Yanzu da Allah da ai Malam Fauziya, ke yanzu an baki micro an ce ki tai Niger, ki tai da la zone de Tilaberi, ki tai Tawa, ki tai wani Difa, ki tai wani nan ga Gaya, ki tai wani Ayaru, ki tai wani Tera, duk inda akwai insecurity ki zo ki kawo mutane zanken tarihi. An Niger yau talauki ke kashe su. Talauki ke neman kashe mutane. Akwai talauci, akwai yunwa, akwai rashin kwanciyar hankali, ga terrorism. Yanzu abin da muke so, in soji ya zo soji, ba su shiga harkar munakisa yake shiga. Sun yi assise national, mun kace mutane sun ce ga abin da muke so. A yi assise national din, ai an ɗauki dogogi, ai Maître Leroy ya haita ya yi magana. Ya ce kan mutane su zage su. Abun nan sun kasa cikin assise national yau ba da shi ake nan ga aiki. Ba a yi aiki da ita tun da gaya ma gaskiya nika Malam Fauziya, barawo bai iya kama wani barawo. Ko ba ka gane ba?
To amma Malam Sumana, gaskiya ne cewa har yanzu makarantu da dama ana koyar da tarihin da ya fi karkatar da hankali ne ga ra'ayoyin Faransa. Ba ka ganin ya kamata 'yan Nijar su rubuta tarihinsu da kansu kuma su koya abubuwa su kuma koya wa manyan gobe?
Duk wanda ya ki tarihin gidansu ya ci kanshi. Duk wanda ya ki tarihin kakanninsu ya ci kanshi. Ina hodi ina gai cewa muka yi. In ana abu ta fi layi ta gaskiya, ta bin hanyar ka'idodin gaskiya, wallahi muna tare da kowane ne. In kai soji ne, in kai civil ne, kai in kai ma wani ba ma'ayan kasa ne Allah ya baka mulki dan dai inda dan ka hidda mutane cikin talauci, cikin bone, a rubuta tarihi mun raida. Wani tarihi za mu rubuta mu da banmu da abinci tun da an kai wanga kudeta? Kai, wannan Malam Sumaila da yana magana, wata ta 10 da na bar kasan Niger ba da sona ba, dan mun wadi gaskiya, dan mun wadi gaskiya. On a commencé à faire des dénonciations parce que mun ce kai mutanen ga ashe karya ne, harkan munakisa ne, complot aka yi, aka sai da wannan shugaban kasan nan bayan yana aiki shekara 2. Kowa ya san da attaque ya in Malam Sumaila ya kuma ku tambaye shi, ni ne nace c'est un défi que je lui lance. Kowa ya san da akwai kwanciyar hankali ya hawa komowa ma ga bisa kan predecessor Isufu da ya kawo wannan bonan. Amma an kun diba wayan ga sojojin aiki na ba su da ba san abin da ake yi. Ke Malam Fauziya, mulkin kasa ba wasa na ha ba wai ka tashi ne dan kawai kai ga dikor ko security ka ce ka kama shugaban kasa, babu program, babu komi. Ai Isu da nake hadi, kowa ya san da Isu ba cewa akwai wuraren da Isu ya yi aiki mai détournement da an kai ya yi komi, sai dai miliyan ils ont détourné. Ku sojojin kun zo kun ce mais dan mi ma har yanzu suna riƙe da président Bazoum can?
To amma Malam Sumana,
Parce que ba kaso yake séquestration ne.
Malam Sumana, wasu na ganin cewa adawar nan taku fa da wannan shiri tamkar nuna biyayya ce ga Faransa ko kuma tunanin tsohon tsarin mulki. Ta yaya za ku tabbatar musu da cewa ba haka ba ne?
Kamar ba a iya cewa yau zan iya biya Faransa. Na ce ma wata 10 da na bar kasan nan ba dan sona ba, an tilasta ina ne. Dan mu hawa da gaskiya ne, akwai wanda an ka kai kaso. Abun mun kai, akwai wanda mun yi sati 2 3 ba mu san inda suke. Dole mun ka nemi kanmu tunda makami gare su, ban mu da su ba har sun yi wani mazakunta ne ko wani abu. Ba wani biyayyan Faransa ne ko wani biyayyan tsohon shugaban kasa ne. In kana so ka yi bilan, kullum comparison kake yi, sai in ce kamar yanzu da abun da Malam Fauziya ta yi yau, interview inda kun kai yau, gobe in wani yan mini ina iya cewa cikin ku ina iya comparison. Wanne ya yi dace yana posan question wanda sun kai dacewa. Ba adawa ne, abun da muke so sun mai da kasa ne cikin wani hali wanda ban mu so haka ba. Malam Fauziya, babu inda ba a yi licenciement a Niger. Gaya muku ne abu ne na sani ka in tayya, gaya muku ne abun da na sani. Ni mutum bai zo ya mini mutum bai tare da kai ko wannan ya azu kamar shekaru ne na yi ƙasashen Turawa, kai ya zo ya ma mutane karya ha. Gaskiya zan gaya muku. Ba yau le licenciement da an kai plus de 20 000 personnes an kai licencié a Niger. Suna nan zamne babu aiki. An ka je an ka liƙe frontière in Benin. Ba 'yan kasa sun kama, kansu sun kama.
Tsoro suke. In ba haka ba, frontier nan da an kali ce kai, muna da sojojin kanmu. Ni ma nan da ba soji ba, in mutum ya kawo yaki a Niger, in ina nan, in abun ya kai, ko mata ma ana ba su bindiga. Ba wai wani adawa ne, in kana hadi gaskiya sai a ce kai dan tarayya ne. Ka san da jiya in mutum ya hadi gaskiya sai a ce dan lumana ne. To yau abun ya komo kuma ga dan Bazoum. Tun da tarayyan ma dokalan su kai mai, ni ba shi ya shaye ni rubutun wani tarihi lokacin zanken nan. Ina son ta mu karanta tarihin kakanninmu, mu san mun wane ne, mu san da ina mun ka hito, mu kama girman mu, mu so kanmu da kanmu.
To amma Malam Sumana, Malam Sumana, sojojin Nijar suna cewa suna so su dawo da mutuncin ƙasa.
Karatu da Sumaila ya yi karatu mun kai.
Ba ka ganin wannan wani huɓɓasa ne na sojojin wajen dawo da martaba da ma mutuncin Nijar ɗin?
Ana dawo da mutunci cikin karya? Malam Fauziya, ana ke muku ƙasar da babu justice. Ha? Na ce an sa assise national wanda sun kai rédiger ta sun ka ce ga abin da suke so. Duk wanda suka yi maja-maja da kuɗin ƙasar Niger, a dawo da kuɗin nan. Kun gane? Wanda sun kai cuta a kai su gaban kotu, a bar kotu da kanta ta yi aikin kanta. Kun gane ko? Yanzu ai shekaran shi ban son kawo wannan affaire ne. Akwai wani problem da ya tashi har procureur aka hidda. Babu justice a Niger. In babu justice ta abun da an tambaye su, su sojoji ne, an yi forman su ne don su kai su tsaron kasa. Ana nan ana kashe mutane nan Makalondi, mutane suna gudu suna zo ta wuri. Yanzu Makalondi babu kowa. Mutum ya zo yake yana rubuta tarihi. Kai, ku bar ɗauka mu ba mu da hankali wa. Da hankalin wa za a wasa? Sun yi abun da ne ya koma gare su tabar tabar. Yanzu an koma roƙo. Allah na tuba, kai da ke mulkin kasa, kai da ya kamata kace kana iyawa, ka samu dubarun da za ka sa 'yan kasa su ci, su kwana lahiya, su tashi lahiya, a tsaro su. Ku soja yanzu ku ne za ku zo maula 'yan kasa wanda sun bar da aikin su, ha? Su za su yi 20 20 su baku. Ha? Ni abun da nake so, dan Allah dan Annabi, abun ba kumiya ne. Tunda no, ils peuvent pas, ba su iyawa. Ba su iya. Abun da muke so, dan Allah dan Annabi, su dibi abun da za su yi nan zuwa da watanni. In suna yi organiser élection, a yi organiser vraiment qu'on revienne à l'ordre constitutionnel normal. Parce que abun ba ta yi wa haka nan. Yau 20 20, gobe ana yi jika jika.
To ganin cewa
Tarihin Niger na ce ba mu son a yin ta ne, mais su ne ba su iyawa, ils n'ont pas les compétences. La gestion d'un pays, ce n'est pas un fait de hasard. Ba ka tashi haka nan ne ka ce kawai kana da bindiga ka kama. Cikin tabar tabar yanzu ga su inda sun ka kai mutane.
To Malam Sumana, Malam Sumana, ganin cewa Nijar na da ƙabilu daban-daban kuma suna zaune lafiya da juna iya gwargwado.
Ga inda sun ka kai mutane.
Ko akwai wani haɗari ne da kuke kallo wannan aikin sake rubuta tarihin zai kawo wa haɗin kan jama'an Nijar?
Yau ai ka san akwai shugabannai wanda sun ka wuce, wanda sun ka sa albarka ma 'yan kasa. Ina so in yi magana da feu président général Seyni Kountché, to shi ba 'yan siyasa ne. Kuma a lokacin shi ban ma aihu ba. Balle a ci a goyon bayan shi nake. Amma mun gane da shi ne ya kawo wannan brassage ethnique. Kowa ya san da wannan. Allah ya sa kwanciya ya zama hutawa. Mun ga président Tanja a lokacin shi ban siyasa. Kowa ya san da shi ma ne baban talakawa, yanda yake son talakawa yake son kasa. Mu yanzu kamar Niger ba ca ka a rubuta tarihi. Nous sommes muna cikin wani position ne wanda dan Allah na tuba, wanda yunwa bai barka ba, talauci bai barka ba, kwanciyar hankali babu, lahiya babu. Yanzu wanga paludism din wanga shekaran ga da in kun diba watannin ga mutane da sun ka kashe sun yi 5,000 cikin Niger. To abin da terrorist suna kashe sun yi 10,000. In so hita sun ce an kashe mutum biyar, kusan da karya ne, kenan mutum 100 aka kashewa. Parce mu abin da muke so a bar wasa da hankalinmu, ba su ne sun ka kawo article 12. Cewa a article 12 wani abu in muna shiga ba mu iya komi, mun zan uwa dai uba ɗaya. Niger kowa ba zama mai ya arma Batube, Batube ya arma Bahaushe, Bahaushe ya arma Buzu. On est tous les mêmes. Wannan ba ta ki a Niger. Duk harshen da an kasa harshen Niger dai ne, ba matsala ne. Me cewa duk wannan ma dan juya hankalin mutane ne. Dan a saki barayi da sun ka aiki tare da su, da sun ka ba su gala. Na karya tun da ba na gaskiya na ba. On connaît les militaires qui ont fait leur preuve au Niger. Mun san su. Saboda shi ne an ka zo an ka kawo article 12, mutane suna na hayaniya. Pap, aka ta aka saka mutane.
Amma shin hakan ba zargi ba ne, kana da hujjoji?
Ban gane ba, ina da hujjoji ma. Yanzu saya Malam Fauzi an gaya ma. Da Allah da Annabi, yanzu Niger wa ke kewa tun da an kai coup d'etat in nan.
Babu secteur inda za a.